Bismillahi Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na biyu. Anti Fa'iza kuwa ta ƙare mata tatas, sannan ta ce, ke da Zuhura ne kuke yi ko? Hajara tana matsa ƙwalla ta ce, a'a, ni kaɗai ce. Ba wani nan, abokin ɓarawo ai ɓarawo ne. Kuna tare wata rana za ta koya. Ta fara laliban wayarta. Zan kira Umma in ce ta turo min ita ko zuwa Asabar ne. Ba don ma hannun Abba ba da zuwa zan da kaina in same ta. Wato kun girma za ku nuna duniya ba ku da mafaɗi ko? Ita dai Hajara kawai sai haƙuri take bayarwa. Bayan kwana 2 Zuhura na zaune a ƙaramar kujera a ƙofar kicin, Umma kuma na cikin kicin ɗin tana duba miya da 'yar ƙaramar fitilar gwamnati ta gaza. Zuhura ta riƙe ciki ta fara waƙa. Ɗan ƙanzo, iya ko ɗan dago-dago, iya yunwa ba ta da hankali, iya yunwa ta ci mutum tara, iya. Umma ta ce, to Zuhura, ko in miƙo miki kwano ne? Ta washe baki. Umma, kin gama girkin ne? Umma ta ce, a'a, wai da ki tafi maƙota bara. Baki Zuhura ta turo tana riƙe ciki. Ni shi sa wallahi ba na son ki yi girki Umma, musamman ma tuwo, sai ki daɗe. Miyan nan tun kafin magariba kika ɗora ta, gashi har an idar da isha. Umma ta ce, ni kuma kin ga bana son ɗanyen girkin nan naku. Sai ai tuwo da miya a cikin rabin awa. Suna magana baban yara ya shigo. Zuhura tana matse ciki tana masa sannu da zuwa. So take sa Umma ta kaɗa miyar haka. Dariya ya musu ya shige ɗaki. Ga mara juriyar yunwa, ga kuma mai daɗewa a girki. A falo suka zauna suna ci da yake babu wuta. Zuhura ko kasa jira ta nata tuwon ya huce, ta sa mafici tana fifitawa tana ci. Ta cika baki da tuwon ta ce, Umma na kin iya girki sai dai daɗewa. Umma ta ce, ba za ki yaba mun ba sai kin haɗa da mita? Wannan mijinki sai yayi da gaske gurin noma. Baba ya ce, to ni dai kake takura a uwata. Ya fito da wata leda daga aljihunsa, ya danne ta da ɗan dungulmin hannunsa, sannan ya buɗe da ɗaya hannun, ya ɗauko gashasshiyar kaza. Umma ta ce, yau daɗi za mu ci ne? Baban Zuhura ya ce, Ya'u ne ya siya, shine ya ɗebar min ya ce wai na kawo wa Zuhura. Daɗi ya kama ta, ta je ta durƙusa a gabansa. Ya ɗauko mata cinya da fiffike biyu, ta karɓa da murna ta dawo gurin zamanta. Kamar an ce ta ɗaga kai sai ta hango hannuwan iyayenta a gefen kwano suna ƙoƙarin raba wuya su ci. Duk zumuɗin da take a lokacin sai ta ji wani ɗaci a wuyanta. Hawaye ya sauko mata, ta yi saurin gogewa. Ta ɗan gutsiri naman kaɗan ta ce, wash! Umma ta ce, kin ƙone ko? Dama ai kya ƙone, kin kasa jira ya huce. Zuhura ta ce, haƙorina ne yake min ciwo daga na sa naman nan a baki. Baba ya mata sannu, ta tashi ta mayar musu da naman duka, gashi ku cinye ni baki na zafi yake. Baba ya ce, ki ajiye zuwa gobe mana. A'a baba, idan ya lalace ai sai na yi kuka. Ta ɗauki tuwon tana faɗin, bari na kai kicin ba zan iya ci ba. Ta fice tana fifita baki. A bakin rariya ta tsuguna ta cinye tuwon ta wanke bakinta. Umma ta ce, ya na ji shiru ne ko bakin ne? Ta ce, a'a Umma, almajiri na je nema a waje. Wuraren 11 dare su Umma sun kwanta, Zuhura ta lallaɓo ta fito falo. Ta yi sa'a kuwa ledan naman tana nan akan teburin da suka ajiye, tare da jog ɗin ruwa. Zuhura ta buɗe leda a hankali ta sami 'yan ƙasusuwan da ba su cinye ba duk ta tsotse, don naman ya mata daɗi sosai. Baba ya taso Umma suka tsaya ta ƙofar jikin tagar ɗakin suna kallonta. Hawaye Umma take sosai. A hankali ta ce, bar mana taimuci. Baba ya ce, muna tausayinta tana tausayin mu. Allah ya albarkaci rayuwarki Fatima. Suka koma suka kwanta. Da safe Umma ta riga ta tashi. Ta fito suka gaisa, ta ɗauko tsintsiya za ta fara shara. Umma ta ce, kamar na bar ledan naman nan a falo ko? Zuhura ta ɗan tsorata. Sai ta ce, ai da asuba na ɗauke saboda ɓeraye. Umma ta yi dariya kawai ta fita tsakar gida. Kafin ƙarfe 9 ta gama duk ayyukan da za ta yi. Wanka ta yi sannan ta yi shirin Islamiyya, tunda Asabar ne ana yin ta safe. Ta gama shirin ta tsafta wa iyayenta sallama ta tafi. A darasi na uku Malama Rabi'a ta shigo, ita kaɗai ce mace da take koyar da su a Islamiyyar, kuma tana koyar da su na hau ne. Zuhura ta jira sai da aka kammala darasin gaba ɗaya sannan ta ce tana da tambaya. ‘Yan ajin suka soma dariya sanin halinta. Wata tambayar idan ta sai ka ji kamar shirme, ita kuwa sai ta dake, sai an bata amsa sai ta ce, na san kuma kun ƙaru. Malama Rabi'a ta ce, ina jin ki Fatima. Zuhura ta ce, menene hukuncin macen da ke ƙarin gashi ko bilicin a musulunci? Malama ta ɗan yi murmushi. Ai hukuncinsa a bayyane yake, babu kyau. Zuhura ta ce, ni ma na san babu kyau. Ina nufin akwai wata aya ko hadisi da ya nuni an hana, ko kuwa dai kawai fatawar malamai ce? Malama Rabi'a ta ce, to bari mu fara da maganar ƙarin gashi, tunda shi tabbas akwai ingantattun hadisai a Sahihil Buhari da Sahihil Muslim waɗanda suka nuna an yi hani da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya tsine mai ƙarawa wata gashi da kuma wadda aka ƙarawa. Ki duba hadisi na 5934 a Bukhari da kuma hadisi na 2122 a Muslim. A wani hadisin kuwa Asma'u bint Abubakar radiyallahu anha ta ce, wata mata ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ta aurar da ‘yarta, amma larura ta sa gashin ‘yarta ta ya zube. Shin za ta iya ƙara mata gashi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kashedi ga mai ƙarin gashi da wadda aka ƙarawa.
Bukhari 5479 da kuma Muslim 3962. Malamai sun ɗauki ƙarin gashi a matsayin yaudara sannan suka yi hani da shi. Akwai hadisin Mu'awiya radiyallahu anhu wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarin gashi yaudara ce. Sahihul Bukhari hadisi na 3229. Ta koma ga sauran ɗalibai gaba ɗaya. Ku a kanku a ma'aunin hankali kun san cewa akwai ha'inci a ƙarin gashi, banda asarar kuɗi da kuma warin da yake akan mai sawa. Sannan duk mai ƙarin gashi ba ta rufe kanta gaba ɗaya domin ta yi ne don a gani. Asali ma a shekarun baya muna ganin duk mace mai ƙarin gashi mun san ba musulma ba ce. Sai gashi a hankali mun ɗauki ɗabi'un wasu muna yi, Allah dai ya shirye mu baki ɗaya. Sai tambaya ki ta biyu akan masu shafa mai su canza kalar fatarsu daga baƙa ta koma fara. Wasu ma dan zalama fararen ne suke ƙara koɗe fatar tasu. To duk wani yana cikin nau'in canza halitta wanda Allah ya hana. Sheikh Ibn Uthaymeen ya yi bayanin canza kalar fata ta dindindin kamar bilicin a matsayin laifi, kamar masu yin tatu, wato zane da wuta ko wani abu mai kaifi a jiki, da kankare haƙori a yi wushirya. Irin waɗannan laifuffukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu tsinuwar Allah ta tabbata ga masu yin su. A ɓangaren lafiya kuwa mun san cewa babu wani nau'in bilicin wanda ba shi da illa ta nan kusa ko ta nesa, wanda mun san Allah ya hana mu cutar da kawunanmu. Ga zubar da mutunci da ƙimar mai yi a idon waɗanda suke da hankali suke amfani da shi. Ga asarar kuɗi da sauran abubuwa marasa kyau. Allah shine mafi sani daga dukkanin kurakuran da muke aikatawa. Allah ya sa duk abin da za mu yi mu tsaya a iyakar da ya mana, laifukanmu kuma ya yafe mana. Gaba ɗayan ajin suka ce amin. Jikin 'yan mata duk ya sanyi saboda ba a rasa masu ɗan shafe-shafe da masu ɗora gashi ko da a jikin a cuci ne irin na Hajara. Zuhura ta yi godiya ga Malama Rabi sosai. Duk bayanan da ta yi kuwa ta rubuce su a 'yar takarda wanda za ta nuna Hajara. Ta so a ce Hajaran na nan ta yi tambayar. Daga ƙofar ɗaki 'yan mata biyu suka ce da mama mun tafi. Ba tare da ta ɗago kanta daga laptop ɗin da ke gabanta ba ta ce to Allah ya kiyaye, ku gaishe su. Shiru ta ji ba amsa. Tana ɗagowa ta ga ashe ma har sun tafi. A ranta ta ce o na rasa saurin da yaran nan suke yi haka. Hajiya ta fito daga ɗakin Alhaji jin ƙaran mota. Sauri take kada su tafi don ta samu ta ba su saƙon da za su siyo mata a hanya idan suna dawowa. Kayan da ta gani a jikin Adabiya ne yasa ta ƙara sauri tana kwala musu kira. A tsorace Adabiya mai shirin shiga mota ta jiyo. Hamida kuwa ta ce shikenan mun gama yawo. Ko kaɗan ba haka suka so ba. Hajiya na ɗakin Alhaji suka ƙi zuwa su mata sallama. Ita kuwa mama dama daga bakin ƙofa suka yi mata sallama, ba su bari ta ga kayan da yake jikinsu ba. Hajiya ta fito har waje rai a ɓace ta ce duk su shigo ciki. Mama ta fito daga ɗaki ta ce Hajiya lafiya? Kafin ta bata amsa yaran suka shigo. Ya salam, Hamida, Adabiya, me haka kuma? Hajiya ta ce ke ma ba su ce miki za su tafi ba ko? Ni ma ƙaran mota na ji na fito da sauri, ashe rabon ido na ya gane min ne. Hamida yar shekara 22 jeans ne a jikinta da top wanda ko rabin cinyarta bai rufe mata ba. Duta ɗame mata jiki, sai rolin ɗin ƙaramin mayafi da tai. Adabiya mai shekara 19 kuwa siket ne a jikinta, amma ita ma ya matse ta har shatin pant ɗinta ake gani. Shi ma dan tafi yaye ta jiki ne ta saka. Sai riga matsatsiya yar ƙarama, har wani belt aka sa a samanta aka tamke, da ɗan ƙaramin mayafinta. Hajiya ta kalli yayan su Nura. Kai mahaukacin ina ne, da kana gani sun fito a haka kake shirin jan mota? Ku faɗa min gaskiya ina kuke shirin zuwa? A tare suka ce gidan yaya. Mama ta ce ni na rasa me ake yi a gidan yayan nan naku. Jiya kun je kun ce za ku taya Izzatu aiki, yau ma kun ce za ku ƙara yi. Ko fakin suke yi ne za su tashi ba mu sani ba. Ta zauna a kusa da Hajiya tana faɗin, ai ni a iya lissafi na ma sai ƙarshen August za a yi birthday ɗin Nana. Kuma ita ce ta rage ba a yi mata ba, don duk an yi wa yayyinta. Hajiya ta taɓe baki. Ke kina ma ƙoƙarin riƙewa. Sun mayar da birthday kamar wata ibada. Duk shekara sai an yi so uku a gidan. Allah dai ya kyauta. Mama ta ce Nura faɗa min gaskiya, me ake yi? In dai birthday ne wannan an saba yi, mun kuma haƙura mun zuba ido. Tunda shi Hamzan ba zai ji maganar mu ba, ai matarsa ma ba za ta ji ba. Shiru yayi har sai da Hajiya ta daka mai tsawa. Ba ka ji ana tambayar ka ne? Adabiya ta soma kuka, dama ita akwai tsoro. Ta ce Hajiya wedding anniversary za su yi na shekara 10 da aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da su mama suke ta faɗa. Hajiya ta miƙe tsaye tana magana a hankali. Lalacewar yayan naku har ta kai na? To Allah ya shirya. Daga nan ta wuce ɗakin Alhaji ta ci gaba da gyarawa. Mama ta dubi yaran. Yanzu dan Allah waye ya ce ku saka irin kayan nan? Yaushe ma kuka siya? Adabiya ta ce jiya da muka je ne Anti Izzatu ta ce ƙananan kaya za mu saka. Shi ne muka ce mata ba mu da masu kyau. Sai ta kai mu wani kanti ta siya mana. Mama ta ce eh lalle yarinyar nan ba ta nema wa kanta zaman lafiya a gidan miji. Shirin da ta ga muna yi dan ba ma son mu zama iyaye masu sa ido a lamarin gidan 'ya'yansu ne. Amma wallahi idan na bullo mata ta bayan gida sai ta gane ƙaryar rayuwar Turai take yi. An gayyaci su Mariya? Hamida ta ce eh duk su biyun har da yaya Ibrahim ma an gayyace shi shi da Anti Umma.
Mama ta ce su ma duk ƙananan kayan aka ce su saka? Hamida ta ce mu ma ba mu sani ba, mu dai da ƙannanta kawai ta ce mu sa jiya. Mama ta ce duk su je su canza kaya tana zuwa. Nura ya ce hadda ni mama, ta harare shi, ban sani ba. Ɗakin Alhaji ta shiga ta tarar da Hajiya a zaune akan gado tana kuka. Mama ta ce haba Hajiya, kukan iyaye ga 'ya'yansu bai taɓa zama alheri ba. Hajiya ta share hawaye da gefen ɗan kwali. To ya zan yi Kaltume? Yaron nan ko kaɗan ban goyi bayan zuwansa Kanada karatu ba, amma Alhaji ya dage. Ƙarshe ya haɗu da mata ita ma tashin can. Mama ta ce shekara 4 fa kawai suka yi da babanta da ya je aiki, ba a can ta tashi ba. Hajiya ta ce to ai dai ta zauna a can ɗin ko? Gaba ɗaya sun ɗauko wasu al'adu daban da ba namu ba, waɗanda ba su dace da addininmu ba. Kina kallo duk shekara sai sun yi fati a gidansu da nasu da na yaransu. Haka sati kusan 3 da ya wuce ya kawo mana laces wai na Mother's Day, sannan ya kawo Alhaji wai na Father's Day. Kin ga ba mu gaya masa dalilin bayarwa ba, kila da zagin sa ma zai yi. Duk wata rana da Turawa suke ba wa muhimmanci yaya da matarsa suna yi. Ko da ba kowanne muke gani ba amma mun san ana yi. Su a dole rayuwar Turawa suke yi. Mama ta ce ki yi haƙuri, yanzu zan kira shi a waya ya zo. Dole ne mu sake yi masa magana ko mu haɗa shi da Alhaji. Wannan karan sun wuce gona da iri, tunda suna so su ɓata yaran mu tarbiyya. Hajiya ta ce Allah ya shirya mana, amma biki ji yadda nake ji a raina ba, musamman idan suka lifa suna kira na da Granny ɗin nan. Mama ta kwashe da dariya. Ai gara naki ma, ni da ake kira na Grams fa. Yau da ba mu yi boko ba ai da mun sha kunya, tunda sai ki musu magana da Hausa amma wai sai su mayar miki da Turanci. A dole wai su sai an bambanta su da 'ya'yan 'yan uwansu. Sani Masinja ne ya ɗauki wayar landline da ke ofis ɗinsu da aka kira. Muryar mace ya ji tana faɗin matar Hamza ce. Jiya tana kuka tana faɗa masa wai Jiniyo ya faɗo daga kan kujera ya karye a hannu. Sani ya tashi da sauri sai kuma ya tuna meeting ɗin da suke mai muhimmanci ne. Har ya koma ya zauna ta sake kira tana faɗa masa wai a gaya masa ya taho gida yanzu, ta kira wayarsa a kashe. Dole Sani Masinja ya shiga hall ɗin da ake meeting ɗin. Architect Hamza Nasir Hamza ya juyo a fusace yana faɗin me ya haka Sani? Manyan baƙi ne da shi Turawa masu son haɗin gwiwa da kamfaninsa na zane da ginin gidaje da hotels da ma sauran manyan gine-gine. Sani Masinja ya ce ranka ya daɗe, uwar gida ce ta bugo. Ta ce wai Jiniyo ya faɗo daga kan kujera ya karye a hannu. Hamza ya tashi da sauri. What? Ya dubi baƙin nasa ya ce da su cikin harshen Turanci, ku yi haƙuri, ɗana ne ya karye a hannu. Sun tausaya masa matuƙa, suka ce za su dawo a ƙarasa meeting ɗin. Amma dai ya daure ya sa hannu a takardar shaida amincewa da sharuɗansu. A gaggauce ya karanta ba tare da ya fahimci ko kalma ɗaya ba, sannan ya saka hannu a duka biyun, ɗaya tasu ɗaya kuma ta kamfaninsa. Sun ji daɗin amincewarsa sosai, da haka meeting ɗin ya tashi. Yana sauri a hanyarsa mama ta bugo masa waya. Ya ɗauka a gigice don a zatonsa ma Izzatin ce. Ta ce yaya kana ina ne? Mama ce? Ina hanyar zuwa gida. Ta ce to maza ka zo ina son ganin ka. Ya ce mama Izzatu bata kira ku ba ne? Jiniyo ne ya karye a hannu. Yana wayar ya hango wani ɗan sanda ya nufo motarsa saboda yana amsa waya yana tuƙi. Aiko ya ja motar da gudu kafin a ba da hannu har ya kusa karawa wani. Mutane kuwa suka bi shi da zagi da baƙaƙen maganganu. Mama ta dubi Hajiya ta ce to ai ba mu ga ta zama ba, Jiniyo ya karye a hannu. A tare suka fito daga ɗakin suka kira Nura ya zo ya kai su gidan yaya. Hamida ta ce mama me ya faru? Jiniyo ne ya karye a hannu, yanzu yayanku yake faɗa min. Adabiya ta ce ba gaskiya ba ne. Jiya ne Anti Izzatu ta ce wai bata san yadda za ta sa shi ya baro ofis da wuri ba. Wai fatin surprise take so ta masa, bai san komai game da shi ba. Ana haka shine wata makociyarsu wadda aka ba aikin meat pie ta shigo, ta ce wai yaronta ne karye a hannu kuma ya kwana da zazzaɓi. Shi yasa bata aiko an karɓa mata kayan meat pie ɗin ba. Tana fita shine Anti Izzatu ta ce wai ta samu dabarar da za ta faɗa wa yaya. Ran Hajiya ya ƙara ɓaci. Mama kuwa ashe ta danna wa Izzatu saboda yadda zuciya take mata zafi. Ta kalli su Hamida duk sun saka material da mayafansu manya. Ta ce Nura ya kai su, amma ya faɗa yayan nasu tana son ganin shi komi dare. Sai bayan fitar bakin sakataren Hamza yana haɗa takardu ya duba wadda ya saka hannu a kai. Jikinsa ne ya fara rawa ya soma salati. Wani a cikin ofis ɗin ya ce menene? Inuwa sakatare ya ce bana jin oga ya karanta takardar nan da kyau. Ta nuna ya amince ya karɓi kuɗin da suka bashi, saboda haka nan da wata 6 duk ribar da aka samu tasu ce. Daga wani wata 6n kuma sai su riƙa raba ribar gida uku, su kaso 2 shi kuma kaso 1. Tabɗijan. Yanzu dai abin da matar Hamza ta yi ya jawo masa asara, wanda hakan zai iya jawo mutuwar kamfanin ma baki ɗaya. To yanzu wannan al'ada mai gari ya waya. To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.